Bismillahir Rahmanir Rahim. Daudar Gora. Kashi na 89. Months later. Zaune suke falo suna fira, Aya na fama da assignment ɗin physics. Bayan ta idar da sallar magariba, wayar Iyami da ke kusa da ita aka fara kira. Ba tare da ta ɗago ba, ta ce, "Iyami, your phone is beeping." Iyami da ke zaune saman abin sallah tana ta lazumi ta ce, "To duba mun kiga waye yake kira." Ɗagowa Aya ce tana kallon Iyami take cewa, "Iyami, I'm doing my assignment ba. Idan ban yi ba, Miss Maria za Mariana zai punishing ɗina gobe. Zai yi punishing ɗina gobe." Iyami ta ce, "Haba shalele, duba mun kiga waye, kada kiran ya katse mana." Da ƙyar Aya ta janyo wayar tana dubawa ta ga uwa ce ke kiran. A hankali ta ce, "Babu uwa ce ai take kiran ki." Iyami ta ce, "To Allah sarki ƙawar arziki, ta ji ni shiru ko? Har yanzu ma ban koma ba, ba ni wayar nan na ji lafiyarta." Kafin Aya ta miƙa wa Iyami wayar, kiran ya katse. Aya ta ce, "Kiran ya katse." Iyami ta ce, "To kira ta, ai Asadullah ya sa man kuɗi jiya. Maza kira min ita na ji lafiyarta." Kafin Aya ta kira wani kiran ya sake shigowa. Ta tashi da sauri ta tafi kusa da Iyami tana cewa, "Iyami, gashi ta sake kira." Da sauri Iyami ta karɓi wayarta ta amsa tana rangaɗa sallama. Amsawa uwan ta daga can ɓangaren suka gaisa. Aya bata san maganar da ake ba, ta ji da Iyami na faɗin, "Maryama, yaushe?" To, Ummi, da gaske ita ce ko dai wata mai irin sunanta ce suka yi baƙuwa daga dangi na nesa ta kawo masa ziyara ba sa garin. To, tana gyaɗa kanta ta ce, "To na ji ito, aikin san ba mota za mu biyo ba, amma insha Allahu za mu taso ko zuwa ƙarshen mako, tunda aikin san sai an yi booking jirgin ko." Ta sake gyaɗa kanta ta ce, "To zauna, ta zauna a gurinki, ta zauna a gurinki ɗin har mu zo." Sai kuma ta ce, "Tana ina? Ba ni ita mai magana." Barin abin da take Aya ta taso jiki na bari ta dawo gaban Iyami, idanunta na yin raurau, take tambayar ta, "Iyami, Ummi na ce ta dawo?" Iyami bata amsa mata ba, ta ci gaba da faɗin, "Maryama." Fuskar tana cika da farin ciki ta farta, "Alhamdulillahi ala kulli halin. Kin dawo da gaske? Allah mun gode maka da ka karɓi addu'o'inmu." Sai kuma ta sako ta sujudu shukur. Tana ɗagowa take faɗin, "Insha Allah in Allah ya kai mu za mu zo ai. Na yi wa uwani bayanin komai. Ki zauna a gurinta har mu zo ɗin." Ai bata gama magana ba, Aya ta sakar mata kuka tana mata magiya. "Iyami, ki bani ummi na, ina so ne mata magana kin ji. Dan Allah Iyami." Kallon Iyami ta wurga mata tana faɗin, "Haba shalele. Ai kya jira na gama yi mata bayani ko?" Kuka sosai take yi da ya janyo hankalin mom da ke sakowa daga sama. Yanda sautin kukan Aya ya cika falon ya mugun ɗaga mata hankali. Da wani irin sauri da ta taho babu shiri tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baby, what is wrong with you? Me aka miki kike kuka? Ke da waye?" Da wani irin taɓararren murya irin na shagwaɓaɓɓun yara ta ce, "Ummi na nake so ne magana da ita, Iyami ta hana ni wayar." Mom ta ce, "Umminki an samu labarin ta ne? A ina? Waye kuma ya kawo labarin?" Aya ta ce, "Baba uwa na ce fa ta kira yanzu nan take faɗa wa Iyamin, kuma ni ban ma san me suke cewa ba. Na ji tana faɗan sunan ummi na." A jikinta mom ta ja Aya tana rarrashin ta take cewa, "It is okay baby, stop crying. Bari Iyami ta gama wayar, mu ji me yake faruwa." Da ƙyar Aya ta iya yunƙurin jira, amma sai ajiyar zuciya take saukewa. Iyami na katsewar ta jiyo tana faɗin, "Allah abin godiya. Ashe Maryama na nan a raye duk tsayin lokacin nan?" Mom ta ce, "Iyami, ki mana bayani dan Allah. Me yake faruwa har yasa baby kuka daga jin an ambaci sunan umminta?" Cikin wani irin ruɗewa, tsabar murna da ya cika Iyami, ta shiga yi wa mom bayanin kiran wayar da aka yi mata, ta ƙare da faɗin, "Wai Maryama ce ta dawo gida bayan duk tsayin lokacin nan da aka kwashe, mu har mun fitar da rai. Kawai dai muna ta'adda tunda ita ce makamin duk wani mumuni." Mom tana sakin ƙayataccen murmushi ta ce, "Allah alhamdulillah ala kulli halin. Tunda Allah ya dawo da ita, ai ina ganin gobe ma sai mu kama hanya. Yau ma dan dai dare zai yi mana ne a hanya, kuma a yanayin ƙasar mu da abin da yake faruwa yanzu na rashin tsaro, dole akwai buƙatar ka fara tsare kanka da mun tafi a yau ɗin nan." Iyami ta ce, "Wallahi fa ai babu komai, da yau da gobe duka ɗaya ne a gurin Allah. Ni da cewa ma na yi mata sai zuwa ƙarshen sati tunda tana gidan uwa ne." Mom tana girgiza kanta, fuskar ta ƙunshe da fara'a ta ce, "A'a Iyami, gara mu je da wuri, yanda aka jima ɗin nan ba mu san me ya faru ba, insha Allahu gobe sai mu tafi da wuri. Bari ma yanzu na kira Asad na sanar masa ya mana booking flight." Iyami ta ce, "To Allah ya kai mu da rai da lafiya, amma wallahi kamar mafarki nake ji. Haka nake gani. Wannan labarin ya faranta min rai matuƙa." Mom tana murmusawa ta ce, "Masha Allah, gaskiya wannan labari ne mai daɗi. Allah ya sa tana cikin ƙoshin lafiya." Iyami ta ce, "Amin."
Tana kallon Aya da ta yi kicin kicin a jikin Mom ta ce, "Shalele." Aya ta ce, "Ni babu ruwana da ke tunda kika hana ni magana da ummina." Iyami ta ce, "Au, to ai shikenan, bari na yi shiru. Ita ma uwar ke take ta tambaya ta, nace mata dai sai mun zo." Sallamar Asad ne ya sa Mom juyawa tana faɗin, "Asad, yanzu da nake cewa zan kira ka kai mana booking flight." Ya ce, "Mom, ina za ku je?" Ta ce, "Za mu je Kano goben Allah ya kai mu." Dr. Adil da ke bayansa babu wanda ya kula, sai da suka shigo yana ɗan sauke kansa ya zauna. Bayan sun gaisa yake faɗin, "Me za ku je yi a Kano, Mom?" Mom cikin farin ciki ta shiga sanar masa abin da ke faruwa. Idanun Dr. Adil akan Aya da ke jikin Mom ta yi wani irin lafewa kamar mage ce. "Congratulations, Ayusha." Lamshe idanunta ta fuskar nan ta ciɗin ciɗin ta ce, "Thank you." Asad da ya zauna kusa da Iyam yana kallon ta. Ganin fuskar ta babu fara'a ce, "To me aka wa Shalele kuma na ga bata farin cikin?" Mom ta ce, "Ita da Iyami ne, bata bata waya sun yi magana da umminta ba, shine take fushi har da su cewa babu ruwanta da Iyamin." Asad ya ce, "To ba tana da waya ba, wa ya ce kada ta kira ta da nata? Iyami, kin yi daidai, idan ta damu ta kira da wayarta." Sai lokacin tunanin haka ya zo mata, ai da bata tsaya fushi ba ma tun ɗazu. Sauran sauka ta daga jikin Mom tana cewa, "Ai ni ma na manta ne da na kira ta ɗin tun ɗazun." Wayarta ta ɗauka ta koma jikin Mom ta kwanta ta shiga duba lambar Uwani. Bugu biyu Uwani ta ɗauka da sallama. A hankali Aya ta gaishe ta, Uwani kuma tana amsa. Can Aya ta ce, "Baba Uwani, ki bani Ummi na mu gaisa mana." Daga can gefen Uwani ta ce, "To Aishatu, ai ga ta a kusa da ni." Sai kuma ta ce, "Ga ta." Ummi na karɓar wayar Aya ta ce, "Hello, Ummi na." Tun kafin Ummi ta magana sai ga hawaye ta fashe da kuka sosai tare da juya harshe tana faɗin, "Miss you so much." Gyaɗa kanta ta dinga yi saboda kukan da take yi, ta ma kasa magana. Dr. Adil gaba ɗaya idanunsa na kanta, wani irin abu yake ji yana bin jikinsa. Jininsa na wani irin tafarfasa, ba zai iya ganin ta irin wannan yanayin ba, ba zai jure ya ga zubar hawayenta kuma yana da ikon hana su sauka ba, amma ya kasa yin komai. Lamshe idanunsa ya sosai yana daidaita natsuwarsa, sai dai ya kasa. Dole ya miƙe na faɗin, "Mom, I'm leaving. Sai da safe." Mom da ke shafa bayan Aya tana rarrashinta ta ce, "To Adil, Allah ya kai mu." Ya amsa yana wucewa da ɗan sauri ya fita. Da kallo Asad ya bi shi yana sakin murmushi, wannan ƙaunar da ke tsakanin Aya da Dr. Adil ɗin irin mai zafin nan ne da idan ɗaya yana cikin damuwa ɗaya baya iya jurewa, sai kaga shi ma ya shiga damuwa. Ƙauna ce da babu gauraye, asalin pure love da Allah ke dasa marai, san abokin tarayya ya ji duk duniya kawai kai ɗin nan dai kai ne, ko da an tsufa ko ba zai iya canzawa ba. Yana fita ko da ya shiga motarsa kasa tafiya yi. Ya tsaya kawai yayi shiru yana tunani. Ta bayan idanunsa sun gane masa yadda take kuka kuma zai tafi without ya tabbatar da lafiyarta. Wayarsa ya ɗauka da ke gefensa ya shiga duba lambar ta da ya saving da Pius. Sai wani farin jan heart da aka ɗaure ta mau da farin abu. Kamar ba zai kira ba ko kuma yana shawara da zuciyarsa dai. Ya daure ya danna mata kira. Lokacin Aya duk ta gama birkice masa saboda kuka. Ummi da ta yi ta mata magana tana rarrashin ta, ta ji ta ƙi yin shiru. Kawai sai ta katse wayar daga can gefenta. Za ta sake kira, Mom ta karɓe wayar tana mata nasiha. Ta yi shiru, ai ba kuka za ta yi ba. Ta gode wa Allah mana tunda ya amshi addu'o'insu ya dawo da ita cikin ƙoshin lafiya. Kuma idan ta yi haƙuri gobe tare za su tafi dukkaninsu. ‘Yar nasiha Mom ne ya sanya ta saurarawa da kukan da take. Sai kuma ga kiran Dr. Adil da ta yi saving number babu suna sai Peach Heart wato. Mom ta miƙa mata wayar tana kallon lambar, fuskarta da murmushi a kai. Ta ce, "Think it is Adil ne yake kiranki. Daga ki ji me zai ce, amma ki bar kukan haka nan ko kuma gobe mu tafi barki a nan." Kasa amsar wayar ta saboda kunyar Mom da kuma abin da ta yi saving wanda ta tabbatar Mom ta gane me take nufi. Mom ganin kiran zai katse ne ya sa ta amsa tare da saka mata a kunne tana mata raɗa, "Yi masa magana, baby." Shirin da ta kuma sai ajiyar zuciya take saukewa shi ya tabbatar masa tana ji. Very softly ya ce, "Ayusha, come out please. I'm outside, na kasa tafiya. Ina son sanin yadda kike. Hankali na ya ƙi kwanciya." Gyaɗa masa kai tai kamar tana gabansa. A kunyace ta kau da kanta gefe bayan ta tabbatar ya katse kiran. Nuku-nuku ta fara irin na son ta yi magana kuma tana jin kunya. Mom da ta karance ta ta ce, "Ya akai? Bai tafi ba, yana jiran ki ko?" Gyaɗawa Mom ta yi a sakal gyaɗawa kai gyaɗawa Mom kai ta yi a sakalce, fuska tana yi kamar za ta kuka. Murmushi Mommy ta yi ta ce, "Tashi ki je maza. Na san Adil da sa abu a rai, idan ya tafi hankalinsa ma ba zai kwanta ba."
Da ƙyar Aya ta tashi, duk kunya ta ɗaure ta. Haka ta dinga tafiya da ƙyar kamar ana mata dole. Kallon Asad mom ta tana tattara hankalinta kansa. Ta ce, "Asad, ka duba mana flight ɗin sassafe yanzun nan. Ka sai mana ticket idan za mu samu." Asad ya ce, "Okay, mom." Yana fito da wayarsa ya shiga duba masu while yana cewa, "Mom, zan je nima." Mom ta ce, "Ni dai kai min abin da na saka kawai. Idan za ka je ai ba zan hana ka ba, ka sani. Ko ma waye zai je, ka siya mana ticket saboda baby. I can spend ko nawa ne in dai za ta yi farin ciki. Dukkanin mu ai saboda ita za mu je mu taya ta murna." Murmushi Asad ya sanda ya duba how tafiyar nasu zai kai. Ya ce, "Mom, an samu flight ɗin 7 a.m. amma it is cheaper sosai." Mom ta ce, "I don't care about how cheaper it is. Abu ɗaya kawai zan iya faɗa maka shine kada kai wasa mu rasa wannan flight ɗin. Ba zai yi ina gani ‘yata ce ta asara hawaye ba akan abin da na san ina da ikon mallaka mata shi a duniyar nan." Wani ihu Asad ya yana fashewa da dariya ce, "Okay mom, ki sa kuɗin, zan siya ticket ɗin." Da sauri mom ta ce, "Na ce maka zan siya ticket ma duk wanda zai je ai. Kai dai kai komai da ya dace. I will pay you back. Bari na sa Erika su shirya mana kayan tafiya." Sai kuma ta tashi ta yi sama tana kiran wani namba na ƙasar waje. Sanda aka ɗauka, mom tana sakin murmushi take cewa, "Let me congratulate you first before na sanar da kai abin da ya faru. At last Maryama is back and I think it is time yanzu da zaka daina ɓoye kanka. Ya kamata ko don saboda su ka bayyana, family su san kana nan, tunda duk tsayin shekarun nan ba za su daina abin da suke ba. Ka fito su san cewa you are alive. I think shine zai sa su yi kunyar abin da suke yi." Gyara maganar ta tai kada wani ya ji tana cewa, "Alright, to limit, Allah ya kawo ka lafiya, ya kawo ku lafiya." Basu jima ba suka yi sallama tana dariya. Masu saurare, me nike son ji ne wai kuma kuna ji? Basu jima ba suka yi sallama tana dariya. Landline na gefen mai ta kira tare da bawa Erika da sauran umarnin cewa zuwa yanzu su shirya masa kayan tafiyarsu. Kafin ka ce mai duk ta kira wanda ya kamata ya san maganar ta sanar masu saboda duka kowa ya kwana da sanin batun. A downstairs Asad na shirin yi wa Iyami magana, text ɗin Dr. Adil ya shigo wayarsa. Shiru yayi yana gama karanta me ya ce, yayi wani dariya kamar boss. Lokaci ɗaya ya tashi ya upstairs yana cewa, "Iyami, bari na haɗa kayana." Iyami ta ce, "To Asadullah." Yana tafiya sama yake kiran lambar Dr. Adil, lokacin yana gani saboda suna tare da Aya. Ya yi silencing wayar sai da kiran ya katse sannan ya sake aikawa Asad text. Aya tana buɗe entrance ta fito ta hango sa zaune cikin mota. Ya jinginar da kansa jikin seat, fuskarsa na kallon hanya. Yana tunanin shin za ta zo ko a'a. Kamar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki haka ta dinga tafiya har ta iso. A hankali ta buɗe ƙofar motar. Ta shigo da sallama a ciki ciki. Bai daina kallonta ba ya amsa, sai da ta zauna har lokacin bai daina kallonta ba. Yake faɗin, "Ayusha, why? Did you know how nake ji idan kina kuka kuwa?" Sun koyar da kanta ƙasa tai. Ya ce, "For the sake of Allah, kada ki sake yin kuka a gabana irin haka. Please." A shagwaɓe tana turo baki ta ce, "Kada na yi kuka? Umina ne fa ta dawo. Kuma I really miss her sosai sosai. Did you know how I miss her? Ko sallama fa bai bari na yi da ita ba. Wancan ranar ta tafi ta bar ni." Sai ta sake fashewa da sabon kuka har da shesheka saboda yadda abin yake taɓa mata rai idan ta tuna. Dr. Adil ya limshe idanunsa, kansa na wani irin juya saboda damuwar da ta rufe sa. Softly ya ce, "Ayusha, please, kukanki na tada min hankali. Do you want me to kiss you and give you my shoulder to cry on? Kina so na rarrashe ki ne abin da bai kamata ba right now?" Girgiza masa kai tai da sauri ya ce, "Okay, stop crying. Stop shedding those tears, please." Ya yi maganar cikin sanyin murya tare da miƙa mata hanky ɗinsa. Da sauri ta karɓa ta fara share hawaye, ajiyar zuciya mai nauyi ya sauke yana kallon ta sosai. A hankali ya ce, "Thank you." Limshe idanunsa yana jin saukar kalmar har cikin zuciyarsa. Banda ba a ɗaura aurensa da ita ba, yau da ya gwada mata wani karatun da sai ta shekara bata manta ba. Da ba ma zai tsaya ɓata bakinsa wurin cewa ta yi shiru ba. Tuni zai kamo ta ya haɗa ta da jikinsa tare da yi mata abubuwan da dan kanta za ta yi shiru. Shi ba zai iya rarrashi da baki ba, amma a aikace zai biya mata su iri-iri har sai ya tabbatar ta haddace za ta iya bashi reply. Yana lulluɓe idanunsa ya ce, "It is okay, but I want to see Ummi too goban nan kuwa. Zan iya zama ɗaya daga cikin masu yin rakiya zuwa Kano?" Gyaɗa mashi kai tai da sauri ya yi sassanyen murmushi ya ce, "Alright, I will be there insha Allah."
Ɗan murmushi ta kanta na ƙasa har sannan ya ce, "Kukan ya ƙare?" Gyaɗa kanta ta sake, ya ce, "Alright, zan yi tafiya yanzu?" A hankali ta ce, "Um." Ya ce, "Okay, thanks. Sai na zo gobe." Ta ce, "I." Ya ce, "Ko dai na tsaya ba yanzu ba?" A hankali ta ce, "Ina yin assignment ne, ai ban gama ba." Buɗe idanunsa ya akan ta ce, "Oh, me yasa baki zo da shi ba? Ai da sai na maki." A hankali ta ce, I will don't it myself. I'll do it myself. Ya ce, "Idan na yi miki, ba kya so?" Gyaɗa kanta ta kaɗan, ya ce, "Why?" Ta ce, "Ai ba ni na yi da kaina ba. Kuma za ta yi, Miss Maria ce za ta yi furnishing ɗina." Ya ce, "She want to understand because Abdul Adil is part of Ayusha and Ayusha is part of Abdul Adil. Duk duniya bayan Allah babu wanda ya isa ya ce ba haka ba ne, ko akwai?" Girgiza masa kai tai tana rufe fuskarta, yana sakin kyakkyawan murmushi ya ce, "Ko baki yarda ba?" Da sauri ta girgiza masa kai ta ce, "Na yarda." Ya ce, "Alright. Tunda kin amince, ni da ke ɗaya ne, da sannu sauran mutane ma za su yarda ko?" Ta gyaɗa masa kai tana sakin murmushin kunya. Dr. Adil bai iya tafiya ba sai da ta dawo normal asalin hafi Aya, sannan ya ce ta shiga gida sai goben zai shigo. Aya ta amsa ba don tana jin zai bi su a yi tafiyar nan da shi ba. Ni dai na ce Aya, kina wasa da lamarin Dr. Adil kuwa, ko dan na fita sanin sa ne a yanzu? Sanda ya tafi tana shiga gida ta tarar har mom ta sa an haɗa masa kayan tafiyar su. Murna kamar za ta yi tsuntsu tana rufe ido ta buɗe ta ganta a Kano ne. Daren ranar kasa bacci ta juyi ɗaya biyu sai ta buɗe ido. Har lokacin ta kasa yarda ummin ta ce ta dawo da gaske. Ji take tana rufe ido ta buɗe za a ce mata mafarki take. Asbar fara ta tashi ta hau shiri tun gari bai gama wayewa ba. Ta fito ta tafi ɗakin mom. Nan ta same ta tana waya da su mami akan zancen tafiyar su. Tana katse kiran ta juya inda Aya take zaune, ta yi shiru tare da zabga tagumi. A hankali mom ta ce, "Are you alright, baby?" Murmushi ta ƙirƙiro tare da gyaɗa kanta. Ta ce, "Yes, mom." Mom ta ce, "Okay, har kin gama shiri?" Aya ta ce, "I mom, I'm eager mu isa na ga ummi." Mom tana mata murmushi cike da tsokana ta ce, "Oh, kuma flight ɗin ma I think ba yanzu zai tashi ba sai 4." A wani irin razani Aya tana zaro idanuwa ta ce, "Mom, 4? To mu bi moto kawai gaskiya, ni I can't wait har 4 ma a nan ɗin. Allah ba zan iya ba." Ta maganar idanunta suna ciccikowa da hawaye. Da sauri mom ta ce, "Oh, don't cry, it is joking fa. Yanzu za mu tafi airport." Saurin goge ƙwallon da ta sako idonta ta tana gyaɗa kanta. Mom ta ce, "Tashi mu je mu ga Iyami idan ta shirya." Ta masu saurare, a nan za mu dakata.